Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku kamar kowane mako a cikin shirin Tauraruwa na wannan makon tare da ni Nafisa Abdulkarim, inda a yau muna garin Yakasawa a garin Ringim, inda za mu je mu tattauna da mata masu noman rani. Ku biyo mu inda za ku ga yadda hira za ta kasance da taurarin mu na wannan makon. Baba, assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Baba, muna son mu je cikakken sunanki da kuma tarihin ki don mu ƙara sanin ki da kuma aikin ki.
Sunana Furera.
To, a ina aka haife ki da kuma ya aka haife ki da kuma yadda aka taso?
A Yakasa aka haife ni. Kuma muka taso akan muna cikin muna ɗan wahalhalunmu na wannan aiki har na rigan da na saba. Shi yasa yanzu ni nake ganin dai in dai ba Allah ne ya sa na koma ga Ubangiji ba zan iya haƙura ba da wannan aiki.
To, da Hajiya, a lokacin da ake tasowa da ake yara, ya 'yan uwa da kuma 'yan uwa, iyaye da sauransu a lokacin kafin ku taso, da kuma ya kuka yi yarantarku a garin?
Mu yarantar mu? Daman mun yi ne in gari ya waye za a koya mana 'yan karatuttuka haka na allo. In dare ya, in rana ta yi, za mu tsaya mu ɗan ɗauka iyayenmu mu taɓa musu aikace-aikace muke ɗan musu. In dare kuwa shi kenan sai mu je mu kwanciya.
Ya zamantakewa yake tsakanin 'yan uwa da sauran al'umma a cikin garin Yakasawa?
A cikin garin Yakasa yanzu muna zaune lafiya da kowa da kowa da su.
To, ya ake, wani irin mu'amala ake haka ta zama da kuma ƙila irin zamantakewa, ƙila 'yan uwa da kuma maƙota, maƙwabta da sauransu?
Eh.
Ya yanayin zaman yake?
Yo, ai yanayin zama da muke da maƙota, saboda ni wannan guri da kika gani na zo yanzu. So saboda sai in shafe wata 3, 4 ban koma gida ba, sai dare, sai magariba.
A nan kike kwana?
Ni nan, a'a, sai magariba.
Sai magariba.
Da na je na ɗan yi abincin nan ko kuma an yi an ban. Na ci shi yanzu in kwanciya ta safiya yayin da dawowa aiki na kawai.
To tun yaushe kika fara wannan aikin?
Wannan aiki?
Eh.
Lokacin da Allah Ubangiji ya karɓi mai wannan gona, ya karɓi ransa, ya mutu, shi kenan na kama aiki na.
Mai gonan waye shi kafin ki karɓi aikin shi?
Mai gona?
Eh.
Mai gonan uban yarana ne.
Allah sarki.
Ana ce da shi na Addo. Amma kuma lokacin yaran ba su san komai, ba su iya ba ma. Nake zuwa nake aiki na.
An yi tsawon kamar tsawon shekaru nawa daga lokacin da kika karɓi aikin gonan nan zuwa yanzu?
Tsawon shekarun da muka yi?
Eh.
Tsawon shekarun da muka yi kwana shekararsa 22 da mutuwa.
A'a, gaskiya.
Shekararsa 22 da mutuwa.
Tun lokacin kika kama aikin nan?
Lokacin nan da bahi da rai na zo nake ta aiki na.
Eh. To me yasa kika yi tunanin ki kama aikin bayan rasuwar shi?
Ah, to bayan rasuwarsa, me ya kamata na yi? Shi abin da zan yi, me zan yi wa yarana idan ban yi wani aiki ba? Ka ji wani aiki shi zan yi, na samu mu faɗi mu tahi da mu da yara mu tahi lafiya mu ci har na kai su makaranta.
To baba, a garin Yakasawa nan kika taso, nan kuka taso har kika ga aka kai ga yanzu.
Ƙwarai.
To akwai ya labarin keke a lokacin da kuka taso kafin ki kai ga aure da kuma bayan an yi aure da kuma irin iyalanki?
Iyalaina?
Mm.
Ba a'a, bayan kafin a yi aure na ko kuwa?
Kafin, eh, to kafin a yi aure dai yanzu.
Kafin a yi aure na, mun taso ne muna ɗan aikace aikacen mu na wahala a gun iyaye.
Mm. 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 Kamar waɗanne irin aikace-aikace kenan?
Duk abin da suka ce, kamar lokacin nan muna ɗan sayan kifi, muna kaiwa muna sayarwa, muna ɗan soya a gari.
Eh. Kuna cinikin kifi a nan?
Muna yin aikin kifi, muna aikin kifi.
Ah. Na'am.
Yanzu ma ina yin aikinsa.
Na'am.
Eh.
Yau ina jin ki baba to.
To a lokacin nan za mu yi ɗan aikin kifin mu ɗan sayar a gari haka, mu zaga mu sayar.
Ya. Mm. Mm. Mm.
In dare mu zo mu yi kwanciyar mu.
Mm.
In rana gari ya waye mu ɗan kama iyayenmu aiki, mu je mu sayo kifin mu zo mu yi ɗan aikin mu.
Ina. To ina kuke zuwa siyan kifin kuma kamar ƙarfe nawa kuke tashi da safe in za ku je?
Da safe?
Eh.
Da safe in muka tashi sassafe kafin rana ta fito.
Mm. Na'am. Kafin asubahi kenan ko bayan asubahi?
Eh, a'a, da asuba dai.
Da asuba. Mm.
Eh, za mu zo mu saya ba.
Mm. Na'am. A ina kuke zuwa siya?
Mun a nan bakin ruwa nan.
Ruwa. Na'am. Mm.
Eh, a bakin kogi. Za mu zo mu saya. In mun saya sai mu je mu soya. In mun soya sai mu zo mu sayar a gari.
Eh. A gari.
In ya kwaɓe ne yayi yawa, za mu iya zuwa cikin ringin mu sayar.
Na'am. Eh. Har ku sayar, na'am.
Eh.
To in a lokacin da kuka je kuka siya ƙarfe nawa, kamar wane lokaci kuke dawowa kuma me kuke yi bayan kun dawo?
Kamar da mun yi sallar azahar mun sayar sai mu taho gida.
Mm. Sai ku tafi gida. Kuna da yawa?
Eh, mu zo.
Da yawa kuke zuwa ko?
A'a, ni a lokacin nan ba ruwa na da ra'ayin kowa, in dai na sai kayana na je na sayar, shikenan gida zan taho.
Mm. Eh. Na'am.
Yauwa.
Na'am.
Eh.
To aka ci gaba da aikin nan na a tashi da safe a je a yi cinikin kifi da sauransu?
A sayo ba?
Eh, a siyo har aka kai ga aure?
Eh.
Na'am.
Har aka kai ga aure lokacin nan ba?
Eh.
To aka yi auren mu. To da aka yi auren mu muke zaman mu.
Ina.
Jika tare da ke lokacin nan mazajen mu duk suna kulan mu.
Na'am.
Ba ruwan mu.
Ya kuka haɗu da maigidanki?
Da gida mun haɗu lafiya kuma mun rabu lafiya.
Na'am.
Eh.
To kamar ya kuka haɗu, ta iyaye ne suka haɗa ko kuma ya labarin yake a lokacin nan?
Yo Hajiya Nafisa, ya za a yi aure iyaye ba su haɗa ba?
Na'am. Eh, to ma'ana kin san akwai auren da iyaye ne kamar gida ko auren zumunci ko sauransu, ko kuma ban san ya al'adar ku take ba na auratayya, shi yasa nake tambayar ki san ji cikakken labari.
Eh. A'a, lokacin da muka yi aure.
Mm.
Lokacin nan ya gani ina so, ni ma na gani iya so, sai ya tafi gidanmu.
Na'am.
Ya je iyaye suka yi na'am.
Eh.
Suka ce sun yarda, ni ma na ce na yarda.
Na'am.
Shikenan sai Allah haɗa mu.
Na'am. To bikin aurenku ya bambanta da sauran bukukuwan al'adu ko kuma ya ake bikin aure?
A mu buƙata ana ɗan bidi'a sosai haka.
Eh. Na'am.
Eh, ana ɗan bidi'a sosai haka.
Na'am. Ya ake yi?
Kaman na farko idan aka saka a lalle za a iya zama a sa malamai su kwana suna karatu.
Eh. Eh. Na'am.
In suka yi karatu gari ya waye kuma abubuwan kaɗe-kaɗen duk da ake so sai su yi.
Mm. Mm.
Sai su yi.
Sai su yi.
Eh.
To masha Allah. To bayan an yi aure an samu iyalai da sauransu, yaran ki nawa?
Ni yanzu?
Mm.
Yanzu dai ina da guda biyar a hannuna.
Masha Allah.
Eh.
To a lokacin kina girme kafin sai bayan rasuwar maigidanki kika kama aikin gona.
Mm.
To a lokacin nan kina gida me kike yi?
A gida?
Mm.
Ni a lokacin da nake gida, kawai lokacin nan ba aikin da nake, duk dai abubuwan da mijina ya ce zan zo iya in yi masa.
Mm. Mm. Mm.
Zan zo iya yi masa. Sai dai kawai a lokacin nan da ke ban mu da yara sosai da za su kai wayo, za su ɗau kayan sana'a su tafi, ba ma sana'a.
Eh. Mm.
To da suka ɗan taso ne muke ɗan ba su kuɗaɗe su je su ma su san sai wannan kifi su je su sayar.
Eh. Eh, su ma su je su yi gaskiya.
Kuma ranar da ba za su tafi sun gaji, mu yi ɗan kunu su sayar mana a gari.
Eh. Na'am. Wane irin kunu kuke yi?
Kunu ma fari.
Kunun farin kunu.
Eh, na gero.
Ah, masha Allah. To, baba, akwai wani abu da kike iya tunawa na yarinta da kuka yi da ke baki dariya ko yake baki nishaɗi in kika tuna yanzu?
To na yarinta ai wani za a iya manta da shi.
Mm. Eh, amma wanne kike tunawa da shi? Saboda na san akwai, ba za a rasa wanda kike iya tunawa kullum kika zauna za ki tuna da kanki har ki yi dariya.
Za mu iya yin wasanninmu haka wadda yake za mu yi wasa da 'yan mata zuwa samari, muna wasan mu muna dariya.
Eh. Mm. Eh, eh.
Eh.
To akwai irin wannan. To kamar wanne kika taɓa yi ko kika yi a lokacin da kullum har yanzu kike tunawa?
Mm. Kaman nufin da kike?
Ko wani abu ya faru ko wani abu da aka yi na ban dariya ko na yarinta ko da 'yan uwa haka da sauransu a lokacin da ake ƙanana.
Eh. Eh.
Mm.
Lokacin da muke ƙanana?
Eh.
Kaman kafin ayi aure na ko kuwa lokacin da aka yi aure?
A kafin a yi aurenki.
Kafin ayi aure na?
Eh.
Kafin aure na za mu yi wasussukan mu da yara.
Mm. Kamar wanne wasa kika fi so a lokacin?
Wadda yake wasa na waƙa ko kuke nufi?
Ko wane wasa kika fi so a lokacin na yarinta?
A'a, lokacin gaskiya da muke yi ba mu cika wasa sosai ba, sai dai karatu.
Mm.
Eh.
Muka je muka dawo daga aikinmu, muna zuwa makaranta. Muna karatun allo. Eh, kuma karatun allon kamar hi kike so in fasalta miki?
A'a, na gane. Dama ina son ki tuna, kin san wasu lokutan kila akwai wani abin da aka yi ko na ban dariya ko an yi wani abu da kika gani a lokacin da har yanzu kika tuna sai ce, "Oh, wani yayi kaza," ko ya aka yi wani yayi kaza, a irin wannan.
Ai A kamar wannan?
Eh.
Eh, ƙwarai kuwa ba za a rasa ba.
To.
Kamar abubuwan da yake muna wasa da dariyanmu da abokan wasanmu kamar samari zuwa mata da muke wasa da dariyanmu, za mu yi wasa wadda yake ba zan iya manta ba.
Eh. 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 Mm. Eh.
Kamar lokacin nan mu yi wasa da dariya.
Eh.
Ke kike nufi in gaya miki?
Eh.
Yauwa Hajiya Nafisa.
Ƙwarai.
Kamar a lokacin nan za mu yi guje-gujen mu, wannan iwa wannan abin dariya, wannan iwa wannan abin dariya, kamar ni da ƙawayena.
Eh. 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 Na'am.
Na farko shi muke yi kike so in tuna miki?
Eh. Yauwa baba.
Hajiya Nafisa.
Mm.
To shikenan, a lokacin nan da mu da abokanmu 'yan mata za mu yi wasanmu na taɓi, mu yi wasanmu na karatu da mu da su, ba wadda zai wa kowa wani abu.
Eh. Mm. Eh. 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 Mm.
Sai mu ta wasanninmu na dariya, na jin daɗi wadda yake ba mu damu ba.
Eh. Sai. Gaskiya. To alhamdulillah.
Eh, eh.
To baba, a lokacin kika kama aikin gona, dama kin taɓa yi a baya ko kuma a lokacin da kika fara aiki ne kika fara yi?
Mm. A'a, ni kan ban taɓa yin aikin gona ban da aure ba.
Mm. A lokacin na'am.
Sai da aka yi aure na.
Mm.
Bayan da aka aure na ma sai da mijina ya mutu.
Allah sarki.
Eh, amma ban taɓa yin noma da aure na ba.
Mm. Na'am.
Ai ba aure ba.
Eh.
Sai da aka yi min aure, mijina ma sai da ya mutu tukunna nake na kama noma.
Mm, kika fara aikin. Kika kama noma.
Eh.
To da kika kama, ya aikin yake? Baki fuskanci matsala ba ko wahala wajen tattare da lokacin baki saba yi a lokacin kika fara? Waɗanne ƙalubale kika fuskanta a lokacin da kika fara aikin noman nan, kasancewa baki yi ba a baya sai da mai gidanki ya rasu?
Kamar lokacin da na eh, a lokacin da na fara aikin noma, in na yi aikin nan na tashi na je gida sai na ji jikina gaba ɗaya iya ta ciwo.
Mm.
Na rasa yanda zan yi ma. Har ma ta kai ta kawo a lokacin nan sai in samu wani itatuwa haka na je in ji ƙarfin jikina sai in jiƙa sai in sha.
Eh.
Amma haka ban iya karanta in sai wannan ƙwayoyi sha ba, har daga nan jikina ya saba.
Eh, da ake. Mm. Na'am.
Bana jin komai. Yanzu sai in zo in yi sati ina aikina ban damu ba.
Eh, kina aiki baki ji komai ba ƙwarai.
Ina kallon mutane a sha maganin ƙwaya a yi menene duk bana sha.
Mm. Gaskiya.
Sai yanzu aikina.
Gaskiya yanzu an saba ya zama aiki.
Eh.
To a lokacin bayan kin fara aiki an kama aiki gadan-gadan, kin san akwai waɗanda suke taimaka miki wajen yin aikin ko ke kaɗai kike yi?
Noma?
Mm.
In na fara aikina gaskiya sai dai kuɗina ya taimaka min.
Na'am.
Eh. Sai dai yarana su zo su ɗan taya ni. To kafin nan har suka tafiya su makaranta.
Makaranta.
Eh.
Ok, yanzu suna makaranta yanzu shiyasa ba sa shigowa ko baya?
Akwai, kin ga wannan ma daga makarantar yanzu ka eh.
Daga makaranta yanzu. Na'am.
Wannan hutun da aka bayar na zo na ce zai ke ɗan taimaka min da wannan aikin.
Eh. Na'am. To a cikin yara akwai mata, maza ne dukansu ko akwai maza guda biyu?
Eh. A'a, mazan guda biyu ne kawai.
Ok, mata uku kenan su.
Mm. Eh.
Masha Allah.
Eh.
To me kika fara noma a lokacin kika fara noma?
Lokacin da muka fara noma, dawa muke noma.
Eh, eh.
Mu noma dawa. Mu noma, akwai wani jan wake ana shuka shi garan-garan.
Eh. Ah.
Kuma daga nan har muka soma shuka duma da ake forika da shi muke yi daga nan muka fara yi.
Eh. To lokacin da kika fara noma da farko, wane alfanu ko riba kika samu a lokacin?
Mm. Kaman amfanin?
Eh, amfanin gonan da kika samu a lokacin.
Kaman amfanin gonan nan, kin ga wannan guri in na zo na noma kaman dawa.
Eh. Mm. Mm.
A lokacin nan zan ɗarma gero a ciki da wannan wake.
Eh. Mm.
To lokacin in na tahi amfanin Allah ya kawo shi kike nufin ga abin da nake samu ko kuwa?
Mm. Eh, musamman shekarar farko da kika fara noma.
Shekarar farko da na fara, to a shekarar farko da na fara kin ga na samu dawa buhu 15.
Eh, eh. Masha Allah.
Na samu wake buhu 4, na samu gero buhu 5.
Mm.
Duma ko nan ba ni da ƙa'idarsa.
Eh, ana siyarwa ƙwarai.
Ana yi fafa ana sayarwa ne. Yauwa.
To yanzu ga waɗanda ba su san aikin noma ba ko kuma ya aikin yake, yanzu in kika tashi da safe me aikin ya ƙunsa in kika fito aiki?
Na fito aiki na, kamar in na zo ina yi ko kuwa?
Mm. Eh, in kika zo kina yi yanzu da me kike farawa, ya kike yi, ya kike gudanar da aikin noman ki gaba ɗaya?
Kin ga lokacin idan da
Daga lokacin da zaki fara shuka har kuma a kai ga lokacin da zaki kai kasuwa.
yauwa, daga lokacin da za na fara sassabe za ki ce.
Eh, yauwa to.
Zan iya ɗauko magirbi na.
Na.
In zo gonan nan in wuni ina aiki na, ina sassabe na, in sare waccan ciyawa, in sare wancan ice, in sare wannan ciyawa, in wuni ina yi.
Eh. Eh.
Daga nan kuma an gama, yauwa, sai damuna ta faɗi.
Eh.
In damuna ta faɗi sai in nemo mai saniya sai ya zo ya min noma. Sai in nemo jama'a su zo su taya ni mu shuka. Eh.
In suka gama biyan su kike ko a ƙarshen wata ko ya kike yi?
Duk biyan su nake. Kowanne ya gama biyan sa nake.
Eh, na'am.
Eh.
To, wace kasuwa kike kai amfanin gonanki bayan kin gama girbewa?
Yauwa, amfanin gona ta, kamar lokacin da na matsu zan siyar, zan iya fitarwa a cikin gari wacce matar da take so in tana so sai ta saya.
Mm. Mm. Na'am.
In kuma za ta iya saya ba, na iya kaiwa Ringim in sayar.
Sai ki kai shi. Mm.
Eh.
To, banda waɗanne matsaloli kike fuskanta na yau da gobe cikin aikin?
Cikin aikin namu ko kuwa a jikina ko kuwa a aikina, matsaloli na aikina kawai a gonan nan idan na zo na yi matsalar da ruwa yake kashe min wani gurare, wani guraren nake samu.
Eh, a aikinki. Mm. Eh. To, yanzu a da kina noman rani, kina noman damina.
Ƙwarai da gaske.
Eh, da me da me kike noma a lokutan nan?
A na ranin ko na damina?
Mm, da na rani da na damina.
A yanzu shinkafa kawai muke, saboda in mun sa dawa ruwa ya kashe ta.
Eh. Kike kashe ta. Lokacin damina fa?
Eh, in na saka ba da damina.
Mm. Eh, da damina ba.
Kuma kamar yanzu kuwa kin ga abin da nake shuka alkama zuwa tumatiri.
Mm. Alkama, na'am. Na'am.
Eh, ni nake yi.
To, masha Allah. Mm.
Saboda kin ga can sama da ke rashin ƙarfi yake ɗan tauye min rayuwa.
Mm. Eh.
Ina so a yi min rijiya ma can sama, ba a yi min ba, sai dai a nan ake ɗaukar ruwa ake yin haka nan.
Eh, ake kaiwa can, shi yasa aka yi magudanan ruwa nan.
Eh, to can yayi tudu da yawa.
Eh.
Eh.
Na'am.
Eh.
To, ya kike gani ko ya yanayin aikin mata da yawa suna noma a garin nan ko kuwa?
Eh, mata da yawa suna ɗan yi, amma gaskiya dai nake ganin ni kan na fi tsaya dai gaskiya in tsaya in zo jeji na ne aiki na.
Na, ba na.
Wadda yake zan iya tsayawa ne noman nan sosai ba kamar sauran jama'a ba.
Mm. Na'am. Sauran ya suke nasu?
Eh. A sa su ɗan taɓa kaɗan su ma ana ɗan taɓawa.
Na'am.
Eh.
Masha Allah.
Amma wasu ma kwata-kwata ba sa yi, sai dai in kaka yayi su fito su laluma a gunmu da muka noma.
Mm.
Eh.
Eh, masha Allah. To, baba, in kika duba kamar garin
Ya kasa.
garin
Ya kasawa.
Yakasawa, in kika duba garin Yakasawa da garin Ringim da kuma in ce jihar Jigawa gabaki ɗaya, waɗanne matsaloli ne kike ganin mata suka fiye fuskanta kuma ta yaya za a taimaka musu wajen warware matsalolin nan?
Eh. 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 Kamar matsalolin wadda za a taimaka mata za ki ce.
Eh, mata irin eh.
To kamar matsalolin za a iya taimaka musu tsakani ga Allah.
Mm. Mm.
Mata akwai wadda yake ba su da jari, akwai wadda yake ba su da kiwo.
Na'am.
Shine matsalantar ake so a ɗan taimaka musu da zuwa jari da zuwa kiwo wanda yake in mutum yayi zai ke samun abin da zai fitar kunyar kansa da iyalinsa.
Musu. Mm. Mm, ƙwarai kuwa.
Eh.
To, masha Allah. To baba, yanzu in kika tashi daga aiki kika koma gida a lokacin da kika gama aikinki, me kike yi wajen huta?
Mm.
In zaki huta me kike yi a lokacin da baki aikin noma?
Idan na tashi daga aiki in azahar ta yi zan je na yi alwala, na zo na yi sallah a gona.
Mm. Mm. Mm.
In la'asar ta yi zan yi alwala, in zo in yi sallah na huta.
Mm. Mm.
Idan na tashi kuma sai in koma, ba zan tashi ba zan tashi ba sai gida.
Yeah.
Kusan wajen magariba in na je gida kuma da na yi sallar magariba shikenan sai in tafi ɗaki.
Eh. Yeah.
In sha ma a ɗaki za ta tadda ni. Ina zaune.
Shikenan.
Eh.
To, ɓangaren abinci baba, wane abinci kika fi sha'awa?
Yau kamar abinci?
Eh.
Ni abinci a gurina da ke ina nema na ina samu.
Mm.
Kin ga abubuwan da na ga ina so zan iya siyowa in ci kayana.
Eh. To, kamar me kike so?
Ni kin ga zan je in siyo fura da nono in sha.
Eh, eh.
Zan zo in siyo nama in ci.
Na'am.
In an ƙare tuwo zan ci.
To, masha Allah. To, abin sha fa aiki kin faɗi dama nono, kina son nono da sauransu, alhamdulillah.
Eh. Mm.
To, ga sauran mata wace shawara za ki ba mata da suke ko ba lallai a garin Ringim ba, a ko ina ma a faɗin duniya, wace shawara za ki bai wa mata gabaki ɗaya?
Eh. Eh. Kamar matan da za su ke yin sana'a suna samun kokwa.
Eh, ko matan da suke sana'a ko mu matasa mata masu tasowa.
Shawarar da zan ba ku kamar mata masu tasowa wadda yake kafin Allah ya kawo su yi wahala suna hutawa su.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Yanzu akwai shawarar da zan bayar yara a iya koyar musu, a ba mu makaranta wadda za ke koyarwa da yara. Mu ma ɗin da muke ciki halo muna so a ba mu makaranta.
Ba ku da makaranta a garin?
Gaskiya ta mata babu.
Sai maza kawai?
Eh.
Ko har da ƙananan yara ko makarantar manya, makarantar manya ne babu?
A'a, ƙananan yara akwai makaranta. Mu ne matan aure ba mu da makaranta.
A'a, ƙwarai.
Eh.
Alhamdulillah. To baba, a lokacin da kuka taso da kuma yanzu, in ka duba da da yanzu, ya yanayin matasan da yake da yanzu?
Mm. Eh.
Ya za ki kwatanta su na da da na yanzu da kuma lokacin da da kuma lokacin yanzu?
Eh, to matasan da da na yanzu ai ba ɗaya ba ne ba, Hajiya Nafisa.
Mm. Me ya bambanta su?
Tunda ne yanzu zamani ya bambanta su.
Na'am. Mm.
Akwai ɗan da zai taso a da bayan da za mu yi duk abin da iyaye suka ce za mu ce, to akwai yanzu ko wanda zai taurare ma ba dan hanyar makarantar nan da aka ɓullo da ita Za ka gaya masa ma ya ƙi.
Yeah. Eh. Gaskiya. To me za ki ce musu wajen bin shawara da kuma ɗaukar maganar na gaba?
Eh. Yauwa, abin da zan ce da su, kamar maganar shawarar da za su tsaya su bi iyayensu, wanda ya kamata ya yi aure ya tsaya bi mijinsa.
Mm. Mm. Na'am.
Ni kawai shawarar da zan ba su.
Gaskiya. To alhamdulillah.
Eh.
To baba, meye burin ki a rayuwa?
A rayuwata, burina yanzu in zo gona ne aikina na koma gida.
Eh. Mm.
In na koma gida na ɗauki buta ne alwala ne sallah kafin Ubangiji ya karɓa.
Na'am. To kuma yaranki kuma meye fatan ki gare su?
A yara ina addu'a Ubangiji Allah shirya mana su.
Amin. Amin.
Allah shirya mana su.
Amin.
Wanda yake bai iya kama kansa ba, Allah shirya mana ya kama kansa.
Amin.
Wanda yake kuma ya iya kama kansa, Ubangiji abin da yake nema Allah ba shi na alkhairi.
Amin.
Wanda yake ba na alkhairi ba ne, Allah ka raba mu da shi.
Amin ya rabbi, amin.
Eh.
So mun gode ƙwarai da gaske baba, sai dai kafin mu kammala cikin shirin, sunan shirin Tauraruwa. To ke ce tauraruwar mu ta wannan makon, kuma za mu so mu ji wace ce tauraruwar ki ko wace mace ce take burge ki?
To sunan shirin. To. A kaman a ni ko kuwa?
Eh, wace mace ce take burge ki ko a rayuwarki ko a gida ko a cikin ƴan uwa da sauransu. Akwai macen da kike ganin ta a matsayin ko halayenta ko ɗabi'unta ko yadda take gudanar da abubuwanta na burge ki?
Yauwa, kaman matar da take burge ni, yadda take wacce za ta tsaya ta bi mijinta sau da hannu, tana iya burge ni.
Mm. Mm. Na'am.
Duk da lokacin da namiji zai zo ya ce mata wance tashi ki kaza ki kaza, ta ce to, kafin ta shiga haluluwan wahala irin tamu. Ko ba haka ba ne ba, tana zaune a ɗakin mijinta.
Na'am.
To kamar wannan ita ke burge ni. Amma wacce yake za a ce wance tashi ki haka ki haka, ki ce ba zan ba ko kuma ki ƙi. To ina ganin wannan ba ta da halaye na kirki, ba ta da ɗabi'a na kirki.
Misali kamar tauraruwa ta da kika faɗa, mahaifiyata ce, babata ce kuma. Abin da ya sa take burge ni saboda misali kamar kin ga misali yadda take ai ba miji ne da ita ba. Sannan kin ga abin da ya sa kuma ko da ba ita ba ce za ta iya burge ni in har mace za ta iya yin haka kusan kwatancin kamar abin da take yi. Saboda misali ita ce mai ita tana neman abincin kanta ne ba tare tana zaune shi wani ya ba ta ba. Sannan kuma kin ga dole ta burge ni saboda ko da namiji ne ɗan uwana dole zai iya burge ni akan neman abincin kansa da yake yi ba tare da ya je iya maula ko iya nema a gun wani ba. Wannan shine abin da ya sa take burge ni akan abubuwan da take yi.
Magana ta gaskiya, kamar yadda na sani akan wannan matar shine akwai mata da suke noma a Yakasawa, amma babu wata mace da take noma irin nata. Saboda haka nake ganin ita ya dace a ce an haɗa ku da ita. Ba don komai ba, kuma mu kanmu maza muna alfahari da irin abin da take akan harkar aiki. Domin ba za ka samu mace wacce ta tare mutuncinta irin ta ba. Saboda a kowane irin lokaci ba noman nan take yi kuma sannan sana'ar take. Tana da 'ya'ya, bayan wannan akwai 'ya'yanta manya, amma kusan idan ka juya gaba ɗaya take tare da su, ita take riƙe da su, ba su suke riƙe da ita ba. Dan kuma dagewa da ta take aikinta. To wannan shine abin da yake bani sha'awa da ita. A har gobe ba wai mata ba, ni ma so nake in yi koyi da abin da take yi. Aiki na ne noma, amma so nake in yi koyi da abin da take yi. Shine abin da yake burge ni da ita. A har gobe kuma in na biyo ta ɓangaren aiki nake daraja ta, nake girmama ta, domin aiki na ne kuma na ga ta riƙe aikin da muhimmanci. Wannan shine abin da yake ban sha'awa da ita.
To baba, a lokacin da mai gidanki ya rasu, banda wahalar da ta shafi gona da sauransu, waɗanne akwai wasu wahalhalun da kika fuskanta a lokacin rasuwar shi ko bayan rasuwar shi?
Rasuwarsa kafin ya mutu ko kuwa bayan ya rasu?
Bayan rasuwar shi. Eh.
A ni bayan ya rasu da Allah Ubangiji ya sa lokacin ya bani lafiyata, babu wani abu da yake da mata bayan in taho jeji na ne aikina.
Mm. Mm.
Eh. Sai sana'a ana in na yi aikina da zan yi, sauran yaran kafin su je makaranta da muke ci.
Eh.
Zan je da farko nake da fari kafin ruwa ya kai mana wannan jeji, zan je in yago zogale in zo in dafa in kai shi kasuwa.
Eh.
Kuma daga nan ruwa ya kammala mana zogale ya mutu, to sai in je in siyo kifi, sai in soya.
Mm. Sai ki soya.
Wadda yake a gari in kakkasa musu, ni ma in ta ɗauro in ɗauka in tafi, kuma har ta kai ta kawo yanzu ba ni da wata matsala da zan ɗaura yaro sai dai in tafi Kano.
Na'am. Yanzu okay, yanzu kina zuwa Kano har ki fasa Kano ki ga, na'am, yanzu ɗanye.
Eh. Yanzu in na sai kifi Kano nake kaiwa, in kai soyayye in kai ɗanye.
To yanzu wani lokaci yanzu kamar yanzu ana samun kifin ko sai damina?
A'a, kamar yanzu kuma ai ya kwanta. Eh.
Eh, na'am, sai lokacin. To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske Hajiya. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka.
Amin amin Hajiya Nafisa, amin amin.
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 To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Baba Furera a nan garin Yakasawa. Da fatan za mu amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta, sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku inda ku zo ku ga tauraro da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.